Na za mu tashi.
Fa in raja'aka Allah.
فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا، فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا، إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 23 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 23 ga watan uku, shekara ta 2025. Bayan Allah suna ci gaba da aiko da gudunmuwar marayu. Ya zuwa shekaran jiya mun tara naira miliyan 67 da wani abu, banda sutura da kayan abinci da sauran abubuwa da aka samu. Allah ya saka kowa da alkhairi. Muka ce amma bajet ɗinmu a wannan shekara miliyan 120 shine bajet da 'yan kwamiti suka kawo. Na ce kuma Allah ya da miliyan 120 ɗin nan sai mun tara ta da yardar Allah Maɗaukakin sarki. To amma mai ɗan raunin-raunin imani zai ce to ala gabar samala azumi ya zo ƙarshe, ya za a yi ta haɗu? Za ka ga yadda za a yi ta haɗu. Har yanzu bayan Allah suna ta kawo gudunmuwa, suna ta kawo gudunmuwa. Abubakar Aliyu ya yi koma rayu da gudunmuwar kuɗi naira 120,000. Allah ka saka masa da alkhairi, kamar albarka ka yi dukiyarsa albarka. 120,000 da naira 500.
Akwai Alhaji Khalid Muhammad da Alhaji Garba Bako da FINCRA Technologies Limited. Waɗannan dukansu sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000, wato 50,000 50,000, jumla su uku sun ba da marayu gudunmuwar kuɗi naira 150,000. Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka wa dukiyarsu albarka. Wasu bayin Allah su shida sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000 20,000, jumla ya zama naira 120,000. Ya Allah, waɗannan bayin ka san su duka, kwashe suka zuba aljannar Firdaus, ya Allah. Wasu mutane su takwas, kowanne ya aiko marayu gudunmuwar naira 10,000 10,000, jumla naira 80,000. Allah ka musu albarka, ka dukiyar su albarka, ka sa aljannar Firdaus ta zama koma gare mu. Daga nan sai masu taro da sisi sun haɗa wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 105,200. Allah ka yi musu albarka, ka yi dukiyar su albarka. Allah ka buɗe musu ƙofofin arzikin su, ka toshe musu dukkan ƙofofin talauci. Mutanen masallaci sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 15,700. Duk wanda ya ba da gudunmuwa a cikin wannan gudunmuwa, Allah ka san shi. Allah ka tsare shi da mugun ji da mugun gani da baka kaddara. Wani bawan Allah yana barar addu'a ga mahaifinsa da ya samu kariyar tattalin arziki. Saboda haka yana barar addu'a ga kuma ɗan uwansa, Allah ya gafarta masa. To wannan mahaifi naka da ya samu kariyar tattalin arziki, Allah madaukakin sarki ya maida masa ninkin ba ninkin abin da aka rasa. Wannan ɗan uwa naka kuma da ya riga mu, Allah ya rubuce shi da rahama ya gafarta masa. Kuma ya aiko da gudunmuwa shi wanda ya nemi alfarmar addu'a wa marayu naira 30,000. In Allah ya da albarka wannan sadaka da kai wa marayu, Allah zai saurare mu. A takbir.
Allahu akbar.
A takbir. Wani bawan Allah, wani Wani bawan Allah da ba za mu ambaci sunan shi ba, amma Allah ya san shi.
Bawan Allah.
Allah ka biya masa dukkan bukatun na alkhairi, ka tsare shi daga kowane irin sharri. Wannan bawan Allah ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira miliyan 10. Da mu da shi duka Allah ya sa aljannar firdausi ta zama makoma ran tashin alkiyama. Mai tunanin ya za mu haɗa 120, ya gane yadda Allah ke shigowa. Jiya mun samu miliyan 1 da wani abu ko? To yau kuma an samu 10,621,400. Idan ka haɗa zuwa yanzu mun haɗa abin da ya kai wajen miliyan 80 ba ɗaya. Na'am, masu neman miliyan 120 an samu miliyan 80. Yaya? Mun ci ƙarfin tafiya ko mun ci ƙarfin tafiya ba? In Allah ya da wa'annan aikace-aikace da muka sa gaba, Allah ba zai bari su kare ba. Da dukkan wa'annan aikace-aikace ba mu za su amfana ba. Wa za su amfana? Marayu za su amfana, bayin Allah. Duk wanda ya zo jiya ya ga marayu waɗanda aka tara jiya kawai, maraya 1,200, yara ƙanana maza da mata zazzaune, kowa mahaifinsa yana kabari, dukkaninsu. Wanda bai taɓa ganin mahaifinsa ba a cikinsu ba zai gan shi ba har abada. Wata ran mu ma haka yayanmu za mu tafi mu me mu ba su su zama marayu. Allah ka dubi wannan aiki da muke, ka kula da yayanmu sanda yayanmu za su zama marayu. A kawun ɗin marayu, na'am, akawun ɗin marayu shine 000 455 3753, banki Jaiz Bank. Kada na manta, shi wannan bawan Allah da ya aiko da gudunmuwar kuɗi naira miliyan 10 wa marayu, Ya kuma aiko da shinkafa buhu 50. Shinkafa buhu 50 ce, amma wannan ba marayu za a baiwa ba. Ba marayu za a baiwa ba.
Na'am.
Wa za a baiwa? Ba mai tafsiri da alarama ba. Ya ce masu hidima wa masallaci tun daga limamai, ladanai, a 'yan kwamiti, limaman kamsu salawat, limaman tarawihi da tahajjud, masu gadi, masu kai komo akan dukkan wata matsala take daga masallaci.
Na'am.
To waɗannan su ne waɗanda za a raba wannan shinkafa buhu 50.
Masha Allah.
An gane wannan? Eh. Sai kuma yan kwamiti ku ce ba za ku aika wa alarama da shinkafa Kano ba saboda an ce banda mai tafsiri banda alarama. Eh, amma dai ni banda ne. Kun san dalili? Ina da shinkafa a gida. So ba dalilin za mu ci shinkafar sadaka muna da tamu a gida. An gane? Amma wallahi alarama na hakke kyawun rigar sannan bai da shinkafa a gida. In za ku kai mai shinkafa, ku kai mai shinkafa. Amma yanzu fito yana muzure sai ka ɗauka akwai kaya ƙasa. Wayannan ma da tan Qur'ani, Allah ka ƙara musu albarka. Allah ka tsare mana su. Allah ka tsare mana zuriyarsu.
Amin.
Allah ya yi amfani da su domin ya gadin wannan littafi. Kuma matuƙar suna raye wannan littafin namu wallahi babu mai taɓa shi.
Insha Allah.
Daga nan za ku ji alarama ko ƙiris ya yi wasu alaramomin dakaru suna ƙasa. A? To in shi ne ƙasan ma wani na naɗe shi nan ɗin ya ƙiris ɗin, to su ɗin kuma za su taka mai birki. Domin ƙwaƙwalwar kamar kwamfuta take. Allah ka musu albarka.
Amin.
Sannan ya sake aiko da shi ɗan aikan da aka aiko ya kawo. Ya ce to shi ɗan almajiri ne. Ya ce amma shi ya ba da gudunmuwar naira miliyan 1. Ya ce a matsayinsa na ɗan almajiri. Ya ce amma gudunmuwar da ya bayar ta naira miliyan 1, ya ce 500,000 a baiwa masu hidima wa masallaci. A baiwa masu hidima wa masallaci. An gane wannan? Ya ce 500,000 kuma an ba mai tafsiri.
Insha Allah.
Kenan 500,000 ta waye? Ba ku ansa ba. Kenan 500,000 ta wace? Halal mala ko akwai wanda yake da ja? To ne kuma 500,000 ɗin na ba alarama 300,000 a ciki. Ga hadisi namu na ƙungiya zaune, shi ma yana masa kallon kamar aljihunsa ba cike yake ba. Shi kuma na bashi sadaka 200,000. Alarama idan muka kwana za mu tashi, dakata kamin mu je. Wani zai ce an ƙara kawo kuɗi ba, an ƙara kawo kuɗi ba. Muna maraba da wasu daga cikin bakinmu da suka zo yau kamar yadda muka saba a wannan majalisi. Akwai Alhaji Musa Alkali Usman Bauran Akko. Bauran Akko yana ina? A takbir. A takbir. To dokta, muna maka maraba da zuwa wannan majalisi. Wannan bawan Allah ku yi mashi addu'a. Ku yi mashi addu'a.
Addu'a.
Mu muka san abin da yake yi wa al'umma. Mu muka san me yake yi wa al'ummarsa. Mu muka san me yake wa Islam. Ku ta masa addu'a irin wayannan bayin Allah, Allah ya ƙara tsare mana su.
Amin.
Allah ya ƙara musu tsawon kwana.
Amin.
Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Allah ya ƙara ɗaukaka su. Ina tabbatar muku suna cikin garkuwa na bukatun wannan al'umma. Akwai abin da ba za mu faɗa muku akan mimbari ba. Akwai Alhaji Usman Umar Bello Sai Gombe. Mai girma Sai yana kusa. A takbir. A takbir.
Allahu akbar.
Sai muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Da jiya da yau na faɗa muku Gombawa sun mamaye wannan majalisar. Akwai Malam Ibrahim Kasuwar Bacci. A takbir.
Allahu akbar.
Wannan matashi zakakuri matashi, ku yi masa addu'a, Allah ya ƙara masa albarka. Akwai ɗaya daga cikin manya-manyan aminan shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa, Alhaji Manu Shalan, garkuwar Shalan, mai girma garkuwa, a takbir. Wannan mutanen shugaba na amana kenan, Allah ka kara musu albarka. Na'am, ana rama, ina muka kwana, ina za mu tashi?
فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا، فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا، إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين.
Allah madaukin sarki ya ce fa'in raja'aka Allah.
Na'am.
Mun ce an zo Tabuka amma ba a yaƙi ba, ko?
Na'am.
Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sulhu da ƙabilu da ke wurin, duk sun zo su yi mubaya'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tsawon zaman da ya a Tabuka, kullum garuruwa ne da ƙauyuka da ke bakin boda su ne waɗanda suke ta zuwa suna jaddada mubaya'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Musulman da ke wayannan ariyar da da suke cikin tsoro da taraddadi, yanzu zuciyarsu ta yi ƙarfi, sun ƙara gane ƙarfin musulunci. Sannan sojojin Rum sun tsorita, sun firgita, sun gagara fitowa su kara da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya ce fa in raja'aka Allah, yanzu Annabi zai koma gida. Allah ya ce idan Allah ya dawo da kai, ka dawo gida, ila da'ifatin minhum, zaka je zuwa ga wani yanki na wayannan munafikan, zaka zo ka same su, waɗanda ba su fito an yi jihadi tare da su ba. To duk da ka shirya zaka fita zuwa wani jihadin, fasta'azanuka, sai suka zo suka nemi izini cewa za su bi ka, shine fasta'azanuka lil khuruji. To fa ka ce da su lan takhruju ma iya abada, daga yanzu har abada kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba za ka ƙara tafiya yaƙi tare da su ba. Ba za su je yaƙi ba, ba sa son mutuwa, to shi ta zama. Annabi bai ƙara, bai da buƙatar su daga yanzu. To ai buƙatar su ta ƙare daidai lokacin da ake da buƙatar su zo su ba addini gudunmuwa, lokacin da suka kunyata addini. To yanzu Rum ma ta firgita, Makka ta bi, an yi Hunain, duk garuruwan kafirai ko ina sun miƙa wuya. Ba wata barazana yanzu da ke fuskantar musulunci, ba wani wanda zai iya tasowa musulunci, musulunci ba zai iya murƙushe shi ba. To sai lokacin da kuma ka zo ka ce kai ma za ka ba da gudunmuwa, wace gudunmuwa za ka bayar? Na gaya muku wannan shine matsalar mu da 'yan boko mu a Najeriya, ba dukansu ba, amma da dama daga cikinsu ba sa fara musulunci sai sun yi ritaya. Ba sa fara musulunci sai sun yi ritaya. Sanda yake assistant director, ba ruwan shi da Islam, ba mai ganin shi, ko sai ma yi wa malamai kallon hadarin kaza. Ya kai darakta, ba ruwan shi da musulunci. Daga shi sai matar shi, sai karen gidansu, ba ruwansu da kowa. Har ya kai permanent secretary, ba ruwan shi da Islam. A lokacin ne yake da amfanin yana so ya taimaki addinin musulunci, lokacin da zai amfani da damarsa ya gina mai Ya gina Islam.
Musulunci.
To a wannan lokacin da kun je ku gan shi ma a ofis aiki ne, in ya baku dama ma ku gan shi, ko ka ce masa ga abin da ke faruwa, ga larurori na da'awa da za a taimaki addini, ga halin da musulunci yake ciki, ya za a agaza masa? Kawai sai rinka muku wani kallon hadarin kaza, yana "You see, you see, you know, you know." In kuma za a ce, "No, malam, ba za ku gane yadda abin yake ba. This is a public office and there is a line of demarcation between public affairs and private affairs. Religion is just private." Za ka san private sai ran da aka makara ka cikin kabari, ranar za ka yi rayuwar private.
Sai ka shiga kabari. To ba shi zai baku haushi ba, sai lokacin da ya ritaya ya zama useless and hopeless, matarsa ma haƙuri take da shi, kawai sai zo ya tada muku rikici a masallaci, dole ya zama ɗan kwamiti. Saboda haka shi daga ranar zai fara musulunci. Ku zagaya cikin Abuja da ku gani, yawancin 'yan kwamitin masallatan nan, daga tsohon assistant director, tsohon director, tsohon permanent secretary, tsohon chairman na wani board, wani tsohon chairman na wani parastatal, tsohon criminal, tsohon, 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 duk su ne suka zo suka makale, sai ta rikici da liman. Duk kuɗin masallaci su za su tattare. In an yi magana ce, "Look Imam, you have to follow due process." Oh, ba inda za ka yi mana due process sai a masallaci. Allah ka gafarta mana. Wallahi suna nana ta fama da su. Yanzu da ba su da aikin yi, yanzu za su Islam. Ka tambaye shi, har ka kai permanent secretary ka sauka, me ka gina wa addini? Wannan masallacin da ya zo yake rigima shi ne ɗan kwamiti. A lokacin da yake da ofis, da ya damu da addini, da ya gina irin wannan masallacin akalla guda biyar zuwa guda 10. Ya samu damar da zai iya wannan. Amma ko ban ɗaki masallaci bai taɓa ginawa ba. Sai yanzu da ya zama useless, bai da sauran amfani. Akwai wanda da ya buga ya buga, kwamitin ma ta gagara, ya ce to ya kori ladan, ya ce shi ne ladan. Bayan Allah, duk sanda ka samu dama, yi amfani da damar ka taimaki Islam, yi amfani da damar ka taimaki al'ummarka. Ko ka ƙi ko ka so, damar za ta wuce ko ba za ta wuce ba? Za ta wuce. In kai gwamna ne, duba a cikin gidan gwamnati, bayan kujerarka an sa hotunan tsofin gwamnoni suna nan. Wannan shine gwamna wane ne tun zamanin mulkin soja, from 19 wane ne wane ne to 19 wane ne, daga nan sai hoto na gaba to 19 wane ne zuwa jamhuriya ta biyu wane ne zuwa 19 wane ne, da suka kare. Sannan aka sake dawowa soja 19 waye, har aka je 2000 and wane ne, daga nan aka sake dawowa jamhuriya ta uku. Haka aka yi ta lissafowa har aka iso kanka. Aka ce kai kuma daga yau sai a sa date ne, sai a yi dash dash dash, ana jira in ka sauka sai a sa hotonka, sai a rubuta date, sai a ci gaba. Wannan kada bai ishe ka wa'azi ba. Wannan ofis ɗin fita za ka yi ka bar shi, ka yi amfani da shi ka taimaki al'ummarka kamin lokaci ya kore ka. Fita za ka yi. Your Excellency, wannan ofis ɗin naka da ba a fita da baka shiga ba, ko da zai shiga? Saboda ana fita ne ka shigo. Inda duk wanda ya shiga mai fita, da yanzu wajen mutum 13 ne a cikin ofis ɗin kamin ka zo. Wannan bai ishe ka darasi ba? Ku tsaya ku yi wa Islam hidima. Na gaya muku, wasu suka zo na wajen shugaba, wai ya za a gina wata santa. Aka yi introduction, aka kawo wani compliment card, aka rarraba. Na karɓa, ko duba bai ba, na sa aljihu. Yanzu sai ƙungiya ta shigo, duk da suka ga magana sai bai magana ba. An gama suka ce, a to ai shi sakatare bai ce komai ba. Na ce a ba abin da zan ce. Shugaba ce, a sakatare, tunda dai suka ce kai magana, kai magana. Na ce to kun ce sai na yi magana kuma, to sai ku yi haƙuri da abin da zan faɗa. Na ce kai da Allah sanda kake aiki a ina kake? Ya ce ya fara da menene, ya yi raising up to permanent secretary. Sai ka ce wani tsuntsu mai tashi sama a ma'aikatar kaza kaza kaza. Wannan fa ya kai darakta a ma'aikata kaza kaza. Wannan fa ya kai kaza kaza kaza. Duk suka gama. Bayan sun gama ce, da Allah bari in tambaye ku. Daga bayanin da kuka yi min a nan, Kowa a cikin kusan da yake ofis shi kadai da ya ga dama, mafi karanci da ya gina irin wannan santa guda uku a nan Abuja, mafi karanci kenan damar da ya samu. Amma ba ku tsina na addini komai ba, sai da kuka yi ritaya kuka dawo yanzu ba ku da aiki yi, kun taru ku gaba ɗaya ku kuna magana na za a je a nemo taimako a gina santa guda ɗaya, santa da dukkan ku babu wanda bai samu damar da zai iya gina guda 10 in yana so ba. Na ce wai me yasa ku yan boko ba ku fara Islam sai kun yi ritaya, sai sanda ba ku amfani ranar da za ku zo ku ce ku na Allah ne? Na gaya muku ba dukansu ba, ba dukansu ba. Akwai waɗanda sun yi wa Allah hidima sanda suka samu dama, kuma ire-iren su ku gansu Allah bai barin su sulakanta a ƙarshen rayuwarsu. Allah bai bari su wulakanta. Amma baka taimaki Allah ba, baka tsira wa addini komai ba, to kada kai mamaki in ka shiga wulakanci. Allah ka gafarta mana. Allah ce faqul, ka ce da su, lan takhruju ma iya abadan, har abada ba za ku fita tare da ni ba, walan tuqatilu ma iya aduwa, ba za ku ƙara yaƙan abokin gaba tare da ni ba. Dan sanda kuke da halin taimakon Islam, Islam na buƙatar taimakon ku, kun ki ku taimake shi. Dan me sai ku zo ku ce wai ku a ba ku canza yanzu da za ku taimaki addini, lokacin da Islam din ma wata kila bai da buƙata? Innakum raditum bil qu'udi awwala marra. Allah ya ce ka gaya musu, ku ɗin nan ai a can baya sanda ake buƙata tafi sai kuka zaɓi ku ku zauna. To tun da haka ne faqa uduma alkalifina, ku ci gaba da zama tare da wayanda dama a ƙasa suke a zaune, mata da yara da gajiyayyu da marasa lafiya da guragu da makafi. In annabi zai tafi jihadi, ku ci gaba da zama da wayannan, amma ba za a tafi da ku jihadi ba. Ku jira ku je ku samu Allah, ku samu sakamakon ku a can. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون.
Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Wayannan munafikai daga yanzu har kiyama ta tsaya kar ka kari musu sallar jana'iza idan suka mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane ba su gane ba, musifa ce kana da damar ka taimaki Islam, kai zo da kake taimakon Islam. Kai kana ganin harkar musulunci bata shafe ka ba, Islam wani abu ne private, bai shafe ka ba. Allah ya ce daga yau har abada duk munafikin da ya mutu, ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ka masa sallar jana'iza, kar ka yadda ka masa sallar jana'iza. Allah ya ce wala taqum ala qabrihi, kar ka tsaya kan kabarin sa kana addu'a Allah ya gafarta mashi, bai cancanta ba. Allah ya ce zalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi. Allah ya zartar musu da wannan hukunci. Sau Innahum kafaru billahi wa rasulihi.
Innahum kafaru billahi.
Lalle su dalilin da yasa Allah ya musu wannan hukunci shine kafaru, sun kafirce wa Allah wa rasulihi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa matu, kuma suka mutu, hum fasiqun, suna fasikai. Ya manzon Allah, kar ka yi musu sallar jana'iza. Idan kana duba littafan tafsiri, kuma an ruwaito a cikin manyan manyan littattafai na musulunci, da wuya ka samu babban littafin tafsiri da bai kawo kissa ba. Lokacin da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya rasu, ɗansa Abdullahi ibn Abdullahi ibn Ubay, shi ɗansa mutumin kirki ne, sahabi ne nagartacce. Abin ka ta sai ɗa da uba ya zo ce, ya Rasulallah, ina neman alfarma a wurinka guda ɗaya. Ce, me kake neman alfarma? Mahaifina ya mutu, kowa ya san ya mutu yana munafiki, amma ina roƙonka ka bani alkyabbarka in masa likafani da ita. Wataƙila sanadiyar an kai shi kabari cikin alkyabbarka Allah ya masa sassauci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to tunda dai ka ce in baka kana so ka yi saboda kai yadda ka riƙe musulunci ko babanka ne, ba zan hana ka ba. Yasa ka ɗauko aka bashi. Bayan an gama komai an kimtsa gawar, ya sake zuwa ce, ya Rasulullah, ina ƙara neman wata alfarmar. Ce, mene ne? Ce, ya Rasulullah, ka zo ka masa sallah, wataƙila albarkacin istighfarin da zaka masa a sallah Allah ya gafarta mashi.
Manzo Allah ya ce shikenan, mu je mu masa sallah. Ku ga sauƙin kai irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da aka je za a masa sallah, sai da Umar ya mazo ya ce, ya Rasulullah, tusalli ala aduwillah? Wannan mutum ya ƙara rayuwarsa yana gaba da Allah, maƙiyin Allah, za ka yi masa sallah? Sai da Umar ya kira shi da aduwillah, maƙiyin Allah, duk da cewa yana kiran kansa musulmi, yana zuwa masallaci, Annabi ne limaminsa, amma sai na Umar ya kira shi da abokin gabar Allah. Wannan zai nuna maka za ka iya samun mutum da su yana sallah, yana la ilaha illallah, amma saboda munafurcin da ke zuciyarsa abokin gabar Allah ne. Allah ya ɗauke shi a matsayin abokin gaba. Allah ka tsare mana. Shi ne ce a tusalli ala aduwillah. Sayyidina Umar, manzo Allah bai ce masa komai ba, yayi murmushi. Manzo Allah ya sake zagayowa, mutumin ne ya sake, Sayyidina Umar ya sake zuwa, ya ce ya Rasulullah, atusawi ala aduwillah? Manzo Allah bai ce masa komai ba. Annabi ya sake kewaya, Sayyidina Umar ya sake dawowa, ya ce ya Rasulullah, atusalli ala aduwillah? A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana, ya ce ya Umar, akirani. Ya Umar, eh, dan ja da baya. Ya ce zan masa sallah saboda Allah bai hana ni ba. Ce mun yayi istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum.
استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم.
Allah madaukin sarki ya ce ka roƙa musu gafara ko kar ka roƙa musu gafara, in ka roƙa sau 70 ma Allah ba zai gafarta musu ba. Kenan an nan Allah ya bani dama, in na ga dama na roƙa ko in na ga dama na mi na ƙi roƙa, sai dai ko na roƙa ba za a ansa ba, amma dai ba hana ni roƙon ba. Wannan ya nuna ba hana ni masa sallah ba. Yace da na san in na ƙara akan 70 din ma Allah zai karɓa, da zan ƙara akan 70 din da Allah ya gafarta mashi. Kun ji zuciyar Annabi Muhammad. Shi da son samun sani dukkan mu gaba ɗaya al'umma mu ta tafi aljanna. Duk al'umma mu gaba ɗaya. In son Annabi ne, ba ɗaya a cikin al'umma da zai shiga wuta, saboda tausayi da rahama da ke cikin zuciyar shi. To daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa sallah. Umar ya ce jikina ya ɗaurawa, ina tuhumar kaina, ina cewa Umar ba kai karan bani ba kuwa? Annabi ya zo zai abu ka zo kana ce mishi bai kamata ba. Ai shine Annabi. Dole ka haƙura da kai abin da kake gani, ka bi abin da annabin ya ce. Umar hankalinsa ya tashi, yanzu yana tuhumar kansa kamar ya wuce gona da iri, saboda imanin irin na sahabbai. Ya ce bai yi ana gamawa muna rabuwa da wajen jana'izar, ya ce ban isa gida ba sai aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kira na. Ina zuwa sai ya ce Umar, ya ce Allah ya saukar da aya, ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Daga yau Allah ya hana ni kar in ƙara yau, ya hana ni kar in sake wani munafiki sallah. Wannan kisa akwai ta a cikin littattafai cewa ita ce sanadiyar saukar wannan aya. Amma abin da malamin hadisi da maluma masu zurfin bincike suka tabbatar cewa ba kisa ce makasudin saukar da ayar ba. Ba suna ƙaryata abin ya faru ko bai faru ba, amma dai ba ita ce ta sa aka saukar da mai aka saukar da ayar ba. Domin an saukar da ayar ne a lokacin da ake magana akan yaƙin mai akan yaƙin Tabuka, ba a lokacin da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya rasu ba, wanda tsakanin yaƙin Tabuka da mutuwar Abdullahi ibn Ubay ibn Salul akwai shekara ɗaya. Kaga kenan ita ayar tana bayanin hukunci ne, ba saboda wannan hadisar ayar ta sauka ba. Ba sani ko an gane wannan. Na ishara zuwa ga wannan ne saboda da wuya ka samu littafin tafsiri da ba za ka samu maganar a ciki ba. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya sake cewa mai a gaba da rama.
ولا تعجبك أموالهم ولا ولا تعجبك أموالهم وأولادهم.
Yayi dan gari.
إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Ayoyi ne guda biyu a cikin sura ɗaya, iri ɗaya, amma akwai bambanci. Waccan fala tu'jibuka, wannan wala tu'jibuka. Akwai bambanci ko babu? Na'am. Waccan fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, sai aka ƙara la, wala auladuhum. Wannan sai ta ce wala tu'jibuka amwaluhum wa auladuhum, ba ƙara wala ba. An gane wannan?
Na'am.
A wacce ayar sai Allah ya ce inna ma yuridu Allahu liyu'azzibahum biha. Amma a wannan sai ce inna ma yuridu Allahu an yu'azzibahum biha. A waccan ayar sai ce fil hayati dunya. A wannan ayar sai ce fil dunya, sai share hayati, bai ce fil hayati dunya ba, kawai sai ce fil dunya. Amma ƙarshen sai zama iri ɗaya, wa tazhaqa anfusuhum Wa hum kafirun.
وهم كافرون.
So duk sanda alarammomi suka zo kan ayar, sai sun tsaya tukuna su ga wace ce a ciki, ta farkon ce ko ta biyun. What are the technicalities? What are the differences and the similarities? To a lokacin ne ayar za ta zo daidai. Allah ka gafarta mana. Allah ya ce dukiyarsu da 'ya'yansu kada su baka sha'awa. Kada wani ɗan boko ya saci kuɗin gwamnati ya gina ƙaton gida, ya auro kyakkyawar mata, ya haifi yara kyawawa. Yara ma ka ji an ce duk a Ingila aka haife su, ko a America ko a Germany. Ya burge ka, ya baka sha'awa, kar ya baka sha'awa, kar ya burge ka. Wanda ya tara dukiya ta haram, dukiya ta sata, kar ya baka sha'awa. Dan bokon da ya samu dukiyarsa ta halal shine wanda ya kamata ya burge ka, ya baka sha'awa. Ko ɗan kasuwa ko ɗan siyasa wanda ya samu dukiyarsa ta halal. Amma wanda ka tabbatar da wawuraye, a wawuraye, ya daka wawa ne a baitul malin gwamnati, ya kwashi dukiyar talakawa, kai ya burge ka, kar ya baka sha'awa. Ba abin sha'awa ba ne. Kai ne kana hauka kana wai ai na ta'ala su ne Najeriya yanzu. Wani ofis ne Allah ya kai shi, wato akwai alheri a wurin, ya takwasa alheri. Ba ce maka alheri ya takwasa, ya takwasa bala'i da musiba ne. Allah ce inna ma yuridu Allah, abin da Allah yake nufi a
Na'am. An yu'adhibahum biha.
An yu'azzibahum biha fi dunya. Allah yana so ne ya azabtar da su da wannan dukiyar tasa tun daga nan duniya. Sannan wata haka anfusuhum, rayukansu su fita su bar jikinsu, mala'ika Azra'ilu ya zo ya shaƙe su ya zare musu rai. Wa hum kafiruna, suna kafirai, inji Allah madaukakin sarki. Allah ka azurta mu da halal, ka sa mata albarka.
Amin.
Allahumma arzuqna al-halala wa barik lana fihi.
Amin.
Wa ba'id bainana wa bainal harami kama ba'adta bainal mashriqi wal maghrib.
Amin.
Allah ka nisantar da mu da haramun kamar da ka nisantar da tsakanin kudu da yamma, tsakanin mafita rana da mafaɗa rana.
Amin.
Allah ka nisantar da mu da haramun kamar da ka nisantar da tsakanin sama da ƙasa. Mu ta wannan addu'a. Ba abin da ke lalata tunani da rayuwar ɗan adam kamar kuɗin haramun. Kuma idan ka saba cin su baka iya bari. Kamar ruwan ɗaluta ne. Ka sha ka cika cikin ka, ka shiga bala'i. Illa man ta rafa gurfatan Biyadi.
Biyade.
To waye zai shiga babban ofis ga kuɗi na ganin ba mai tsoron Allah ba, ka ce man ta rafa gurfatan biyadi? Ai da masaki zai zo rinka kwasa. Sai an gama tara kuɗin kuma sai a mutu. Sai me? Kuma an shiga hisabi, an shiga bala'i. Ana rama sai Allah ya ce mai a gaba.
وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم.
Me suke cewa?
استأذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين.
Allah ya ce duk lokacin da aka saukar wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da aya Qur'ani mai girma, aya tana ba masu imani umarni. Wani umarni take ba su?
An aminu billahi, tana cewa masu imani ku imani da Allah, wajahidu, sannan ku iya ƙoƙarin ku, ku yi jihadi ma rasulihi, tare da wa? Tare da manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ista'azanaka ulul dawli minhum, waɗanda suke da hali, suke da dama, suke da sarari, ko kuma wasu ne suke zuwa su lallabo suna neman izinin ka ya manzan Allah su zauna gida kada su tafi wajen jihadi. Suke lallabuwa suna ba da uzuri, suna ba da hanzari. Wa qalu, sai ka ji suna cewa zarna nakun Ma alqa'idina, ya Rasulullah, muka kaga halin da muke ciki, don Allah a bar mu mu zauna gida tare da masu zama a gida.
مع القاعدين.
Basira su ta bata. Radu bi an yakunu.
رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Allah ya ce radu, sun zaɓi, sun yadda an yakunu mu alkawalif, su kasance tare da waɗanda suka zauna a gida lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi, waɗanda suke da uzuri, suke da hanzari, mata da yara ƙanana, mata da yara ƙanana da marasa lafiya, guragu, makafi. Wallahi hatta guragu da makafi, hatta mata, hatta yara ƙanana, idan manzon Allah zai tafi jihadi zuwa suke su ce sai an tafi tare da su. Akwai wanda za a je aka ce kayi ƙarami ka koma, in koma na yi ƙarami, ya fashe da kuka. Shekara mai zuwa za a fita jihadi, ya sake fitowa. Ba kai ne ba da muka ce kayi ƙarami ba, ya kai ka fito? Ya ce ya Rasulullah, na ƙara girma. A duk da haka ai kai yaro ne. Ya ce ya Rasulullah, kaga wancan ya fi ni ƙato, amma ko kowa yana kada shi. Kana kada shi, to a ba su fili su yi kokowa. Ai yaran nan kamin an kara ya shiga sauri ya yi sama da wancan ya juye. Annabi ce eh, a ba shi takobi, kai ma da kai za a je, karɓi takobi, da kai za a tafi. Yara ƙanana, Mu'az da Mu'awwaz da suka kashe Abu Jahil a yaƙin Badar, yara ne ƙanana. Amr bin Jamuh gurgu ne, gurgantakarsa mai tsanani da ƙyar ke dingisawa. Ba a yi Badar da shi ba, ba da za a je Uhudu ya ce sai ya je. ‘Ya'yansa suka ce ba su yadda ba, ‘ya'yansa su biyar. Ya ce wallahi ba ku isa kwana da zuwa jihadi ba. Ƙarshe suka kai ƙararsa wajen Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya ce ku me yasa kuka hana shi zuwa jihadi? Suka ce ya Rasulullah, Allah ya ɗauke wa guragu da marasa lafiya da makafi zuwa jihadi, shi kuma ya faɗa cikinsu. Sannan mu ga mu ‘ya'yansa har mu biyar za mu je mu jihadin a madadin shi, shi yasa muka ce zauna gida. Annabi ya ce kuna da gaskiya, gaskiya kuka faɗa. Kai ko me yasa kace sai ka je? Ya ce eh ya Rasulullah, duk da ni gurgu ne, so nake in je in samu shahada in kiyama ta tsaya, ya gurguwar kafan nan tawa in dingisa in shige aljanna. Annabi ya ce kana da gaskiya. Kai ma kana da me? Kai ma kana da gaskiya. Yanzu sura Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hukunci. Kusan hukuncin da Annabi yayi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to amma kai saboda larurarka Allah ya ɗauke maka. Sai juya kalli yayan ya ce to amma ku kuma me zai hana ku bashi dama ya je, ko Allah zai bashi shahada a wurin ya wuce aljanna? Suka ce ya Rasulullah mun amince. Aka je wannan yaƙin, a yaƙin Uhudu, Amr bin Jamuh a nan gurin ya samu shahada kuma ya wuce aljanna. Bayan shekara 40 bayan hijira, aka yi wani mamakon ruwan sama a Madina, ruwan da ya ci makabarta ta Uhudu. Ruwa ya rinka tono gawaki. Mutanen Madina aka fita da gudu aka je wannan makabarta ana ceton gawawakin da ke wurin. Aka samu ruwa ya tona kabarin Amr bin Jamuh. Gawa shekarar ta 40, amma wallahi in ka kalle ta zaka rantse da Allah bai kai minti 30 da mutuwa ba. Da aka taba jikinsa hatta ɗumi-ɗumin sabuwar gawa bai huce ba. Gawa shekarar ta 40.
Allah ya tsare gawar shekara 40 saboda tauhidi na mai gawar. Mai gawar, gawar ta tsare tauhidi sanda take da rai, shi kuma Allah ya tsare gawar. Mun ba da labarin Ummu Amara, ta ɗauki takobi a Uhudu, an yi yaƙi tare da ita. Kansa ‘'ya'yanta guda huɗu suka samu shahada a fagen daga, amma wallahi ba ta yi raki ba. Ba ta yi mai ba? Ba ta yi raki ba. Ƙarshe kun sa abin da ya faru? Ranar ta yi mafarki da ita, yaran suna buɗe baki tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tare da ita. Daga farka wata daga baccin ta gane cewa waɗannan za su samu shahada. ‘Ya'ya huɗu gaba ɗayansu suka tafi aljanna, ba ta yi baƙin ciki ba. Akwai wata mata, wannan baiwar Allah, mijinta ya je yaƙi, ɗanta ya je, yayanta uwa ɗaya uba ɗaya ya je. Da ɗan nata da mijin nata da baban nata duk suka yi shahada. Yanzu ana dawowa daga ina? Daga fagen daga. Wannan matar ta fito, sahabin da ta fara tani gani akan hanya ta tare shi, bata tambayi babanta ba, bata tambayi mijinta ba, bata tambayi yayanta ba. Abin da ta fara tambaye sa, wani hali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ciki. Mutumin yana kallon ta sai ya gane ta, ya san ta. Sai ce, Allah sarki, wancan ce? Ta ce, ya ce, Allahu akbar, ina miki ta'aziyya, mahaifinki ya samu shahada. Buɗe bakin matar ta ce, waye tambaye ka mahaifina? Annabi nake tambaye ka labari, ba mahaifina ba. Ya ce, Allah sarki, mijinki ma ya samu shahada. Ta ce, ban tambaye ka labarin mijina ba, labarin annabi nake tambayar ka. Ya ce, Allah sarki, ɗan uwanki ma ya samu shahada. Ta ce, ma sha'anuka ya rajul, as'aluka an nabi sallallahu alaihi wasallam wa tukhbirni an abi wa zawji wa ummi. Me ya same ka kai? Ina tambaye ka labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana bani labarin ma mijina da mahaifina da ɗan uwana. Waye tambaye ka su? Sai ya ce mata, annabi kan yana da lafiyarsa kalau, alhamdulillah. Ana faɗin wannan ta daga hannu ta ce, ya Allah, mun gode maka tunda ka tsare annabin mu. Kun san me matar ta ce? Aruni shi, ku nuna mun annabi. Ga alama ba ta taba ganin shi ba sai a ranar, amma ta fifita shi akan ubanta da yayanta da mijinta. Aka gwada mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta zo da gudu ta durkusa gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana zaune, wanda yasa ita ma ta durkusa a gaban sa ta zauna. Ta ce, ya rasulullah, kullu musibatin ba'daka jalal. Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin annabi ya mata jajin ta'aziyya, ce na ji labarin abin da ya sami mahaifinki da mijinki da ɗan uwanki. Ita abin da take cewa, ya rasulullah, duk wata musifa a duniya in dai kai kana nan da rai da lafiya, wannan ya ƙaramin musifa ce. Kenan mutuwar babanta da mijinta da
Ɗan uwanta.
Ɗan uwanta duka ƙaramin musifa ce matuƙar annabi yana da rai. Wanda su ne sahabban Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma munafikai su ne masu cewa bari su ba da uzuri su zauna a gida. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون.
Allah ya ce lakin rasul, sai dai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka imani da shi, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce su kan jahadu bi amwalihim wa anfusihim. Allah ya gani, Allah da kansa ya ba da shaida cewa annabi da sahabbansa su kan sun yi jihadi da ransu, sun yi jihadi da dukiyarsu. Mutum ya ba da ransa sannan ya ba da me?
Dukiyarsa.
Ya ba da dukiyarsa. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suke kenan.
Sai Allah ya ce wa ulaika lahumul khairat. Da annabi da sahabbai duk wani alherin duniya da lahira Allah ya ce nasu.
Na'am.
Shi yasa baka iya kamo sahabi. Wani alheri zaka yi ka samu wannan yabon wajen sahabi irin wanda aka yi wa sahabi? Kai sanda ma annabi sahabi ya taimaki addinin da yanzu da zamanin da sahabi ya taimaki addini, yaushe aka fi buƙatar taimako addini? Wancan lokaci. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi ce la tasubbu ashabi.
Sallallahu alaihi wasallam
Duk ganganci ka annabi ce kar ka kuskura ka zagi sahabbai na, inji Annabi Muhammad. Manzo Allah ce na rantse da wanda ne nake hannunsa, law anfaqa ahadukum mithla uhudin zahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Da ɗaya daga cikin ku zai ciyar da zinare kamar girman dutsen Uhudu. Kai ka san girman dutsen Uhudu kuwa? Ka taɓa zagaye dutsen Uhudu ka girman sa? Duk dukiyar Najeriya an narke ta bata kai girman dutsen Uhudu zinari ba. A ce ka mallaki girman dutsen Uhudu zinari naka ne mallaka ka, kuma ka ɗauka gaba ɗaya ka ce ka ba Allah. Manzo Allah ya ce sahabi in ya ba da mudun masara ya fi ka lada. Annabi ya ce wa yake magana ma mudun masara? Ya ce wala nasifahu. Sahabi in ya ba da rabin mudun gero ya fi ka lada kai da ka ciyar da girman dutsen Uhudu. Me dalili? Saboda lokacin da ya ciyar ba lokacin da ka ciyar ba ne. Wanda ya kira shi ya amsa ba, wanda ya kira shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ya raka fagen daga da shi aka yi jihadi, shi ya nemi taimako ya ɗauka ya bayar, annabi zai jagoranci. Za ka yi daidai da wanda wasu ne suka kira ka da sunan annabi sannan ka bayar? Ba za a taɓa zama daidai. Shi yasa Allah ya ce wa ulaika Lahumul khairat.
lahumul khairat.
Wa'annan duk wani alheri da Allah ya tanada wa masoyansa a duniya ko a lahira, to annabi da sahabbai su ne farkon waɗanda Allah ya tanada wa nasu ne, in ji Allah.
Na'am.
Bayan wannan fa wa ulaika humul muflihun. Duk wani babban rabo da Allah yake ba masoyansa a duniya ko a lahira, to wannan ma duka na annabi da sahabbai ne. Su ne masu samun babban rabo. Malamai suka ce wani abin da zai baka mamaki shine an ce lakinin rasulullah zai na amanu ma'ahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim.
bi amwalihim wa
Na'am, kaman ga su a kusa ana magana da su, amma da aka zo ishara zuwa gare su sai aka ce wa ulaika lahumul khairat, ba ce wa haula'i lahumul khairat ba. Sai aka sake cewa ulaika humul muflihun, ba ce wa haula'i humul muflihun ba. Me yasa aka yi amfani da ulaika ba amfani da haula'i ba? Duk da cewa kilahu masmu ishara, dukkan su guda biyu asma'ul ishara ne. Sai dai malaman larabci suka ce ulaika lil ba'id wa haula lil qarib. Duk sanda aka ce haula'i to ana nuna maka mutane a kusa suke. In aka ce ulaika ba suna ina? Suna nesa. To me yasa aka nuna mutanen nesa suna nesa? Wani irin nisa ne? Malamai suka ce wannan shi ake cewa bu'udu darajatin wa muqam.
Na'am.
Yani anna darajatahum aliyatun wa hum fil firdausil a'la yawm al qiyamah.
Na'am.
Ana so a gwada maka wannan nisan da aka nuna kamar ga su nesa, nisa ne na girma da matsayi da daraja. A nuna maka ko ka shiga aljanna inda kake sun wuce nan, sai dai ka hange su kamar yadda kake hangen tauraruwa a sararin samaniya. Suna firdausi tare da mai gida Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu rahmatullah. Ah.